Ya kawo mata tare da shimfiɗa dadduma. Ɗaukar ta ya ɗora ta a kai, a hankali ya ce, "Yi sallah." Duk da ta ji kallon shi, ba ta son ta yi magana, sai da ta ce, "Kai fa." Ɗan kallon ta yayi, alwalan shi ya lalace, ba zai iya sallah ba sai ya je bayi. A hankali ya ce, "Zan yi a ɗaki na." Wucewa ɗakin shi yayi da sauri. A daddafa Yasmin ta yi sallah ta idar, jikinta bala'in ciwo kawai yake.
Bismillahirrahmanirrahim. Ƙyalƙyalin ƙauna kashi na 18. A daddafa Yasmin ta yi sallah ta idar, jikinta bala'in ciwo yake mata. Dama ba ta yi fatan ya dawo ba, ba ta taɓa ganin mai ƙarfi irin Mahir ba. Ya mata wani irin riƙo, ko yatsa ba ta iya motsawa, wallahi kamar doki. No, wallahi wallahi ya mafi doki ƙarfi. Zara hijabin ta yi da rarrafe ta hau gado tana bubbuɗe ƙafa, jikinta babu ƙarfi. Waɗannan gaba ɗaya su ne abubuwan da Amma ta faɗa mata, amma anya za ta iya jurewa kuwa? Azaban ya yi yawa sosai. Please, kar ya ƙara mata wannan abin. Kar ya ƙara mata wannan, ba ta so. Abin da ciwo sosai. Kusan minti 20 tana a kwance tana jin yadda komai nata, hatta yatsunta, kamshin Mahir suke. Aka buɗe ƙofa aka shigo, ya ɗago kai ta idan ta san shi ne. Tsayawa Mahir yayi gaban gadon, hannun shi riƙe da kofi na tea yana kallon ta. Yadda take sanye da jan riga mai hannun taliya, banda gashinta da ke da lema-lema a barbaje baki siɗik. Rigan ya tsaya a cinyarta. Kwanciyar da ta yi ya sa gaba ɗaya ta yi wata kamar mara lafiya. Wani kalar strong erection ya yi heavy, da sauri ya harɗe kafan shi ya zauna a hankali bakin gadon, tare da ajiye kofin kan side drawer. Cikin muryar shi can ƙasa ya ce, "Zo, za ki sha tea?" Ya magana yana kai hannun shi kan ƙugunta. Yana ƙoƙarin ɗago ta, ganin bata ɗagu ba. Cike da rigima Yasmin ta tura hannun shi ya sauka kan bayanta. A hankali ta ce, "Ash." Mai da ji ya notin kan shi ya buɗe, ga cikin shi na ƙara murɗawa sosai. Kasa tura hannun shi daga bayanta, matsawa ya a hankali tare da ɗora hannun shi. Tana tura hannun tare da tura baki ba tare da ta kalle shi ba, hakan ba ƙaramin burge shi ba. Sai ta da sauri ya wani ɗaura ta kan jikin shi yana shafa bayan ta, ya ɗaura fuskar shi kan nata yana kallon ta. Yadda ci kallon shi, "Ni kike mayan abubuwa kina min bori, Yasmin?" Dan kallon shi ta ganin yadda yake murmushi har haƙorin shi farare sun bayyana, ya mata wani irin kyau, ga lips ɗin shi da suka yi wani mugun pink sama da yadda suke a da saboda uban kiss ɗin da suka yi yau. Sake murmushi yana kallon ta, shi ma ya ce, "Ni ne mijin Fatima." Da sauri ta lumshe idanunta dan kunyace tana murmushi. Hannun shi ya kai ya ɗauki kofin tea ɗin, ya ɗago ta a hankali, ya buɗe kafafun shi ya zaunar da ita a tsakiyar su, ya sa kofin a hannunta yana ɗaura fuskar shi a wuyanta. Cikin tsantsan lallashi da iya lallaɓa mace ya kashe mata zuciya ya ce, "Oya, sha tea to." Bata yi musu ba ta karɓa tana jin yadda jikin shi ke manne da nata. Tea ɗin ta kai baki a hankali. Mai da ke kallon ƙirjinta daga nan saman wuyanta ya gane tana da breast sosai. Ga su da kai perfect for sexing yadda yake so. Ya daure kasawa yayi, kamar ana controlling nashi da remote yake jin kanshi. Hannun shi ɗaya ya kai ta ƙarƙashin riganta, da sauri ya kama nipple ɗinta ya riƙe gam, tsayar da shan tea ɗin ta. Wani light kiss ya saka ma wuyanta a wani kala hankali ya ce, "Gaba ɗaya yara suna enjoying na breast ɗin mamansu da suke sha a lokacin suna yara. A lokacin ina cewa ko me yasa yara suke jin daɗi idan ana feeding ɗinsu, amma yanzu na gane abin da yara suke ji, kuma ina fatan in ci gaba da kasancewa tare da shi har ƙarshen rayuwata." A wani kalar shagwaɓe kamar ba Mahir ba ce, "I am your newborn daga yau, wife." Ya magana yana ciro duka hannayenta daga cikin riga. Ya zagayo ta gabanta, ga mamakin ta kwanciya ya a gadon. Ya ɗora kanshi a kan cinyarta, zaro idanu ta waje. Lamshe idanun yayi ya ce, "Ci gaba da shan tea ɗinki." Babu musu, kamar ya mata tsafi ta mai da bakinta kan kofin, shi kuma ya ci gaba da abin da yake yi. Cikin wata kalan murya kamar mai shirin fashewa da kuka ta ce, "Don Allah, don Allah ka daina." Kamar ba da shi take magana ba, ɗayan hannun shi da baya komi da shi yasa ya kama hannunta ɗaya ya kai saman kunnen shi. Tausayi ma ya bata, amma da ta tuna da lakcar da Amu ta mata, da abin da aka koya mata a gida, sai ta ji na cewa ko mai mijinta yake so ta bashi zai sa ya ƙara santa. Duk da bata san takamaiman me za ta masa ba, amma ta faɗi a hankali a cikin zuciyarta, "He looks so innocent and loving." Babu abin da ya ƙara shiga, but Yasmin is black a haka dan sai da ta raina kanta. Dan wallahi wallahi asalin namiji ta aura ba rago ba. Ana magana tun bayan sallah azahar, ba su yi azahar ɗin da wuri ba saboda bacci mai bai barta sai da aka kira magariba. Ya juya gaba ɗaya abin da yake tare da shi na tsayin shekaru, ya ɗaga Yasmin har wani kyarma jikinta ke yi, yana tsuma na wahala. A tun safe har yamma, wuni guda yana tare da ita tun wuraren ƙarfe 8 da ya dawo da safe. Ɗaukan ta mai yayi wanka ya musu ba tare da ya gasa ta ba, don wallahi bai san ana haka ba. Shirya ta yi tsaf, shi ma ya shirya, sai da ya ƙara mata alwala ya sa ta a dadduma ya ce, "Bari na je ɗaki na shirya na je masallaci." Wucewa ya tafi. Ko faɗa min wani kalan maita ne haka mai ke yi? Haba, sai ka ce ba RCP ba tun safe. A ɓangaren Hajiya kuwa sosai ta yi kuka ta gode Allah a jikin Samira. Abin duk rashin imanin ka ka ganta sai ka tausaya mata. Ka san soyayya na ci mata ƙaniya, ga mugun baƙin.
Kishi. Shigowar dakta ya sa ta ɗago ta kai hannu ta share fuskanta ta kalli dakta ta ce, "A sallame ni." Duk da dakta bai so ba, ƙarfi da yaji ta sa aka sallame ta. Ya rubuta masa duk wasu dokoki da magungunan da za ta yi amfani da su. Suka tafi gida da magungunan da aka bata. Wuraren ƙarfe 12:30 suka kai gida, hakan ya sa Samira ta zauna da ita. Wanka ne ta fito ta shirya cikin wani samfurin rigar barci ta zauna a bakin gado. Ta buga uban tagumi tana kallon agogon bangon ɗakin ta, 1:25 na dare. Pablo baya club, baya gida, baya factory. Wanda ga baki ɗayan garin nan nan ne wuraren zuwan shi. Wace yarinya Pablo ya samu haka da zai iya mantawa da ita? Tana kwance gadon asibiti tana fama da ciwon zuciya. Tun safiyar yau ya fita bai dawo ba. Bai kira ta ba. Pablo yanzu ita zai watsa ma ƙasa a idanu saboda ya samu wata wadda yake tare da ita. Wato ita yanzu ya manta da ita kenan. Hannu ta ji akan fuskar ta ana share mata hawaye, da sauri ta kalli gefenta. Hajiya Samira ce ta kawo mata shayi da kwai da buredi da ta soya mata. A hankali ta ce, "It's okay. This is the first official matsala da kika samu da Pablo tun yana yaro. Please handle it. Ki nuna ma Pablo da yadda yake ganin kanshi, kin fi shi sanin kan duniyar nan ciki da wajenta. Abinda babba ya hango kowa na ha maza ha mata, ƙarami ba zai hango ba. Sha shayi ki sha magani ki ji sauƙi. Hajiya Maryam, you will get your Pablo back. Ki raba shi da koma wace yarinya ce ya samu. You need all the strength and energy na fighting this battle da ke gabanki. Allah sai ya gwada miki a cin amana yake." Yana mata kai Hajiya ta tana jin ƙarfin gwiwa. Karɓar magungunan nata ta yi ta watsa a baki ta sha ta kora da shayin, ta ɗauki soyayyen kwan tana ci. Sosai idanunta suka kumbura, ba ƙaramin tausayin ta Samira ta ji ba, dan Hajiya na ma Pablo wani kalar so da ko ita ba za ta iya misalta adadin irin soyayyar ba. Fira ta mata mai daɗi kafin ta kai ta gado ta kwanta, bata wani daɗe ba bacci ya awon gaba da ita. Samira kawai ta girgiza kai, ita ba wai ba ta son Pablo ba ne, amma soyayya da take ma yaron yayi yawa. Samari ba su da alƙawari, ba su da alƙawari, ta sha faɗa mata maganan nan. Ba sa iya zama waje ɗaya at all, ba su da amana. Bisa yanzu Pablo ya girma ya san ciwon kanshi tsakani ga Allah. Ita ma ta yaya za ta expecting she will keep that fine boy to herself only for life is not possible. Ai that selfishness bayan ita tana harka da Adamu, but you want that statement an ce everything is fair in love and war ba. Cheating ba shi ke nuna you hate your partner ba, amma duk da haka ita gashi nan Pablo ya je yana neman wata, tana nema ta kashe kanta da bakin ciki. Allah dai ya kyauta. Allah da mata da Pablo, dan wallahi Hajiya kan get mental issue saboda yaron nan. Abu kamar jaraba ta ƙwallafa ranta da jikinta da ruhinta a san yaron nan, sai ka ce mai ta uban mai gare shi yadda take da kuɗin nan, idan tana neman namiji ma da abin shi yake shararan ƙasa, tsabagen girma za ta samu, tunda dai kusan shine abin da ta fi so a jikin Pablo ɗin. Za ta samu maza da suka fi shi. Ta je Iskado mana ko su Sudan, bata ga world statistics da aka ba da ba na su ne top garin da mazan su a about insect a harkan. Dan taɓa baki ta ce, ko da yake idan ana magana Hajiya cewa take na Pablo ɗinta ma idan akwai inci 1000 nashi ya fi haka. Ta ɗan murmushi ta ce, Allah ka da mata da yaron nan ko ma samu kwanciyar hankali ga baki ɗaya. Kwanciya ta yi ita ma a gefenta kafin wani bacci ya ɗauke ta. Ana idar da isha'i bai tsaya ya jira daga Hamad har da Baba ya wuce ya koma gida. Har ya sa hannu ya buɗe ƙofar zai shiga ya tuna magana Yasmin, ko sallama baya yi. Murya can ƙasa ya sallama ya shigo tare da mai da ƙofa ya rufe ya sake. Ya je yana kallon falon da komai yake nan a gyare tsaf tsaf. Wucewa ya dining ya buɗe kulolin wajen. Shinkafar safe ne. Ɗiban kaɗan yana plate ya wuce kicin, duk da abincin yana da zafi amma sai da ya ƙara ɗumama shi a oven. Ya sake haɗa tea ya jera komai a tire ya sauko ya fita ya sama yana tafiya a hankali har zuwa gaban ɗakinta. Hannu ya sa ya buɗe ƙofar ya ƙaramar sallama ya shiga. Tana kwance nan gado ta rufe da bargo tana bacci, kana ganin ta kasan baccin ya shige ta sosai. Kuma baccin wahala take yi sosai. Yake kallon ta kafin ya sa hannu ya mai da ƙofar ya rufe ya ƙaraso cikin ɗakin. Kan side drawer ya da tire ɗin yana kallon ta kafin ya zauna bakin gadon yana kallon fuskanta. Yadda gashin kanta da yake a wargaje suka rufe gefen fuskarta. Hannun shi ya ɗaga daga jikinta hankali ya kai kan fuskanta ya kwashe gashin zuwa bayan kunnenta kafin ya ɗaura hannun shi saman kanta, gashin ta lema sosai saboda ruwa sosai yake kallon ta kamar yau ne na farko da ya fara ganin ta. Dama har yanzu akwai mata da basu san maza ba. Ya ɗauka gaba ɗaya matan yanzu sun san maza ne, is normal thing. 'Cause yana ganin yadda mata da maza ke harkar a club ɗin shi, amma ban da Fatima, Fatima shi ta daban ce. Tunda yake bai taɓa jin ya so wani abu kamar yadda yake jin yana son Yasmin ba, ko mahaifiyar shi da ta haife shi ta kawo shi duniya. Bai taɓa jin yana son ta ba, balle ya so ta kwatankwacin son da ya je na mai Yasmin. Shiru kawai yayi yana kallon ta, so many things na yawo a brain ɗin shi. He just want to hug her so tight. He just feel in har yana tare da Fatima, as long as she remain his, baya son ya Tunanin any crisis of matsalolin da ke gaban shi ko kuma na nan gaba da za su zo masa. He is the only thing he wants yanzu a duniyan nan. Fuck any other thing. He did not care about anything. Da wani kalar sauri ya ɗago ta, tasowa ya ta yi ya gwab kamar kuɓewa. Wani kalar sata a jikin shi ya shiga yi da sauri ta buɗe idanuwanta cikin bacci. A firgice Yasmin ta fashe da kuka. Ƙarasa sata ya jikin shi ya kankame ta sosai. Zuciyar shi na wani kalar bugawa fat fat, yana jin yadda take kuka sosai a tsorace. Cikin bala'in tsoro Yasmin da ta disashe tsabagen wahala ta ce, "Don Allah Mahir, kar ka min komai, wallahi mutuwa zan yi, ka yi haƙuri don Allah ka bari na huta, gobe sai ka sake gwada, kaji kaji, don Allah ya Mahir."
Wajen minti 5 suka yi haka kafin murya can ƙasa ya ce, "Come and have dinner." Girgiza masa kai ta ya tsorace ce, "Na ƙoshi." Cike da tsare gida murya can ƙasa ya ce, "Idan baki ci ba, I promise sai na ci gaba da abin da nake miki. Na maida ki asalin matar aure don har yanzu ke budurwa ce, kin ji?" Da gudu ta girgiza mai kai ta ce, "Zan ci Allah." Dan murmushi kaɗan yayi. She is so adorable idan tana tsoro and she is cute idan tana rashin ji, tana mai tsiwa. Wait, akwai ma abin da baya mata kyau kuwa? Sakin ta yi daga jikin shi da sauri ta fito ta zauna gefen shi ba tare da ta kalle shi ba. Kanta a ƙasa, tire ɗin ya ɗauka daga kan side drawer ya ɗaura kan jikin shi, ya ɗauki spoon ya ɗebo shinkafar ya kai bakin ta, murya ta ƙasa ya ce, "Ha." Dan dago kwaɗaɗɗun idanuwan ta yi ganin yadda ya zuba mata manyan idanuwansa, ga lips ɗinsa sun yi pink saboda kiss ɗin da ya mata. A hankali ta buɗe bakinta. Abincin ya sa mata a baki, murya ta ƙasa ya ce, "Good girl." Tura masa baki ta yi kaɗan, ya murmushi bai ce mata. Ta ɗan ci shinkafar, ta ɗauki kofin tea da kanta ta sha, bai takura mata ba. Ƙarasa cinye abincin yayi yana kallon ta yadda take shan tea ɗin kamar wanda ta tuna da wani abu. Juyewa ta da sauri ta ce, "Ban yi girki na kai ma baba ba, me zai ci?" Kallon ta Mahir yayi, har cikin ran shi ya ji daɗin yadda ta damu da baba. Kamar ba zai magana ba ya ce Ahmad zai girka masa. Kamar za ta yi kuka don ko kaɗan bata so hakan ba, ta so ta mai tuwo da miyan kuka da daddaren nan, amma duk ya biya ƙadandare ta a ɗaki yana ta fita. Cike da kasala ta sauke kwaf ɗin ƙasa, ta sake juyewa ta kalli Mahir da ke kallon ta, ganin kamar da ragowar magana a bakin ta. "Me yasa baba baya tare da mamanku? Me yasa ba sa zama tare?" Sosai Mahir ke kallon ta, sai kuma ya ce, "Who?" Ya faɗi a hankali. Da sauri Yasmin ta ce, "Wannan farar matan. Wannan farar matan gidan nan ba ita ne mamanku ba, matan baba? Ko step mom ɗinka ce? Na ganta fara, ku kuma baƙaƙe." Da zuciya ɗaya Yasmin ta yi magana dan ita ta ɗauka Hajiya matar baba ne, duk da dai Ahmad da Mahir ba sa kama da ita. Ba zai iya yiwuwa maybe step mom ɗinsu ce dan ta ganta tare da Mahir a wannan gidan. Duk da Mahir yake bai taɓa zama cike da nadama tambaya da za a masa ba sai wannan tambayar da Yasmin ta yi mai. Rasa ma abin da zai ce mata yayi, hannun shi ya miƙa, ya sa hannu ya karɓi kofin ya ɗaura kan tire ɗin. Dan sauri ya tashi ya juya ya wuce ya fita daga ɗakin. Ƙasa ya sauka ya wuce zuwa kicin. Tire ɗin ya aje, ya ɗaura hannayen shi jikin window, ya shiru kawai yana kallon window kamar wanda ke kallon wani abu ta wajen. Kusan awa ɗaya ya kamar wanda aka sa ma punishment, shi kaɗai a tsaye a kicin ɗin yana kallon window kafin ya sauke ajiyar zuciya, a hankali ya juya ya fice daga ɗakin. Kana ganin Mahir ka san irin mazan nan ne masu taurin kai da mugun ƙarfin hali, da wuya ka gane damuwarsu da matsalolinsu. Wucewa ya sama da ɗakin shi yayi, ya wuce bayi wanka yayi, ya fito ɗaure da tawul. Yana kallon gadon shi da yake a hargitse tun ɓata shi. Zara zanin gadon ya shimfiɗa wani, ya tsuguna ya ɗauki abincin da ta kawo mishi ɗazu ya wuce ya kai kicin. Ya dawo, wasu ƙananan kayan bacci ya sa masu taushi, gajeren wando da riga, sannan ya dawo ya zauna kan kujera ya buɗe system don ya samu ya wasu ayyuka da zai tura list na abubuwan da yake so na wasu ƙwayoyi. Yana buɗe system ɗin jiya ya kasa komai. Kawai tunanin Yasmin ya ƙara dagula masa lissafi. Dan bai taɓa tunanin Yasmin za ta yi wannan tambayar akan shi ba, ko ba wata Hajiya. Shi yasa yanzu yake jin ya tsani kanshi. Ajiyar zuciya ya sauke, bai taɓa jin ya ji tsoro ko fargabar rasa wani abu nashi ba, hatta ran shi baya tsoron rasawa. Amma jiya yana tsoro da shakkar rasa Yasmin a yanzu da ta riga ta zama matar shi. Kuma yana bala'in tsoron da san abin da ke tsakanin shi da Hajiya. Hannayen shi biyu ya ɗaura akan fuskar shi ya rufe ta baki ɗaya. Tunanin Yasmin yake yi da abin da ya faru a tsakanin. Da wani kalar sauri ya kai hannun shi ya dafa marin shi da take mishi wani kalar ciwo. Gajeren tsaki ya ja, bai ma taɓa sanin yana da muguwar sha'awa akai akai haka ba, wallahi sai yau. Kuma wannan ne lokaci na farko. Yana yin wata ɗaya ba tare da yayi wani abu ba. Dan Hajiya sai ta tafiya ba ta nan kuma baya jin komai. Ko tana nan ma baya jin irin abin da yake ji yanzu akan Yasmin. Sai ta dame shi da roƙo yake mata abin da take so, amma Yasmin ya kasa yin komai, ya kasa tura saƙo ta mail. Hajiya na asibiti bai je ba. Wallahi har ƙasan zuciyar shi bai damu ba, abin ma baya kan shi. Amma yanzu ya ƙara tabbatar wa kanshi cewa yana son yarinyar nan. Wani kalan makirin tsaki yayi jin ya kasa samun sukuni. Miƙewa tsaye ya sa bathroom slippers nashi ya fara tafiya, ya buɗe ƙofa a hankali. Ya taho zuwa gaban ƙofar ta. Tsayawa ya duk yadda ya so ya daure, kasawa ya. A hankali ya murɗe hannun tare da buɗe ƙofar ɗakin da ya yi duhu kaɗan ga sanyin AC. Hasken buɗe ƙofar ya sa ya ganta tana kwance kan gado. Sosai take Bacci abinta ta rufe daga cinyarta zuwa ƙafafunta da bargo. Tun daga fuskar ta har zuwa ƙirjinta ya bi da kallo kafin ya juya. A hankali ya rage esin kamar ɓarawo ya hau kan gadon. Wani kala ajiyar zuciya ya sauke, ƙamshin ta kaɗai na bashi nutsuwa. Bai so ya mata komai dan ya san ya bala'in wahalar da ita, idan ya sa ƙarfi zai iya bata babban matsala. A hankali ya ga hannun shi ɗaya ya ɗaura saman ƙirjinta ta saman rigar, ɗayan hannun kuma ya buɗe wuyan rigar kamar yadda yara ke yi a wani kalan hankali gudun kar ya tada ta ta mai kuka, ya ɗaura hannun nashi kan ƙirjinta. Jikin shi har wani tsuma yake kamar bai taɓa gani ba. Daidai Yasmin ta yi motsi, da gudu ya cire hannayen shi duka biyu yana kallon yadda take cura fuska. Ajiyar zuciya ta sauke cikin bacci ta sake kulewa da kyau. Sake komar da hannun shi yayi ya ɗaura kan ɗayan yana kwanciya da kyau a gefenta kamar ɗan yaro da ta haifa. Kamin ya matso cikinta sosai, sannan a hankali ya sa hannu ya zagaye bayanta. Kafin ya kwantar da kanshi a kan ƙirjinta yana jin wani irin nutsuwa a ran shi. Ɗayan hannun kuma ya shiga shafa bayanta da shi a hankali. Sosai Yasmin ke jin wani iri cikin bacci, amma da yake baccin gajiya take da wahala kasa buɗe idanu ta. Ganin abin ya mata yawa yasa cikin bacci ta ƙwaƙumo kanshi ta rungume shi irin kai abin da kake so ɗin nan. Yadda ake ma yara ɗin nan, hakan ba ƙaramin daɗi ya ma Mahir ba. Sun yadda ta kama kanshi kamar ɗan bebinta da ta haifa, ya ƙara yin lamo yana jin daɗin yadda take mai. Bai taɓa sanin akwai abin da zai sa shi ya ji kamar zai shiɗe ba sai akan Yasmin. Ƙarfe 5 daidai Yasmin ta buɗe idanunta a hankali don ta saba tun a gida baba kafin ya tafi sallah asuba sai ya tashe su su yi sallah. Yadda ta ji ta jikin mutum da hannun shi da ta ji a jikinta, ga ɗaya hannun kuma a bayanta kan shakan ƙirjin yasa ta ji jikinta ya yi wani kalar vibrating. Ɗakin duhu ba ta iya ganin komai, ta san Mahir ne saboda yadda ƙamshin shi ya baɗe wajen. A hankali ta ɗora hannunta saman nashi da ke dafe da bayanta ta ture, abin na bata mamaki. Dama haka ake idan aka yi aure sai miji ya dinga yi wa mutum haka. Har cikin zuciyarta ta ɗauka yara ke yin abin da Mahir yake yi, amma manya ba sa yi. Cike da tsoro ta ja jikinta baya a hankali, wanda hakan ya bata damar zara Mahir daga jikinta gaba ɗaya. Cike da bacci Mahir ya ƙara rungume ta da kyau, ya riƙe ta sosai yana sauke ajiyar zuciya cikin bacci. Sai da Yasmin ta rintsa idanu saboda zafi, bata san lokacin da ta kai hannunta da sauri ta fizge jikinta daga nashi ba tare da yin wata ƙara. Ash wash! Da sauri Mahir ya buɗe idanun shi dan fizgewar da ta yi daga jikin shi da kuma ƙaran da ta yi ya farkar da shi daga baccin da yake. Da wani kalar sauri ya kunna wuta dan ya ɗauka faɗuwa ta. Ganin haske da sauri Yasmin ta saki rigarta da ta riƙe cike da kunya, duk da haka sai da Mahir ya gani. A hankali cike da so ya kai hannun shi zai taɓa ta. Komawa baya ta da sauri, murya can ƙasa da ya sanyi sosai ta ce, "Yanzu nan za a tada sallah a masallaci." Ya ce, "To in gani me yake miki ciwo?" Ɗan rigar baccin da ke jikin nata ya kalla da sauri ya ɗauke kai bai ce komai ba, sauka daga gadon yayi. Kanta a ƙasa ga mamakin ta ban ɗakin nata ya buɗe ya shiga abin shi kusan minti 10 ya ɓata. Ya fito ɗaure da alwala, bai kalle ta ba dan ya san fes zai ɓata alwalar shi, ya wuce ɗakin shi. Da lafiya kawai ya ɗaura akan kayan jikin shi ya wuce ya. Sai da Yasmin ta ji fitan shi sannan hawaye suka fito daga idanuwanta, da sauri ta kai hannu ta share. Don wallahi ta gaji, jikinta gaba ɗaya ciwo yake mata, ga ƙirjinta sai tsami da zafi suke mata. To wai dama haka auren yake? Alhamdulillah yau Alhamis yana dawowa za ta faɗa masa za ta je makaranta. Don dama an riga an faɗa masa za ta ci gaba da zuwa makaranta a gidan shi. Allah sa ma Amma ta aiko mata da jakarta na makaranta dan gaba ɗaya ta manto komai a ciki. Sosai zafin da take ji jiya ya ragu, sai dai wajen gabaki ɗaya ya hargitse kamar ba nata ba, kamar ba a jikinta yake ba. A hankali take tafiya ba tare da ta buɗe ƙafafunta sosai ba, tana buɗewa sosai za ta ji zafi. Wanka ta yi, ta yi wa alwala, bayan ta yi brush ta fito ta yi sallah, ta zauna karatun Alƙur'ani tana tunawa da magana Ami, komin ciwo ta ma mijinta girki, sai dai idan ciwo baya barinta ta tsaya ne. Hanyar shiga zuciyar mijin naki shine girki. Tashi ta ta gyara gadon tsaf kamar ba a yi komai a kai ba. Ta wuce gaban wardrobe, wani brazier mai kyau ta ɗauko mai adon fari ta saka da farin pant. Ta ɗauko wani riga da skirt na atamfa super gold ta saka, ta sa ɗan kunne, ta gyara gashin ta tsaf, ta yi fakin tana tunanin yadda za ta gaya masa tana so ta je salon daga makaranta gobe don gashin ta ya ishe ta. Dama ita ba gwana bace ba. Gashi kuma yanzu ko da yaushe take sa ma kanta ruwa. Turo baki tai tana kallon madubi da ta zo gaban madubin. Wani kalar kunyar kallon kanta tai. Tunawa da abin da yake sa ta jiƙa kan da sauri ta ɗauke kai ta sa ɗan kwali ta ɗaura tsaf simple. Har ta juya ta sake tuna magana Ammi, "Ki ringa kwalliya yanzu kin yi aure." Da sauri ta dawo, kwalli ta ɗauka ta saka, ta ɗau hoda ta shafa, sannan ta ɗauki wani man leɓe ta saka. Za ka ga kyau. Sai ta rikiɗa kamar ba ita ba. Turare ta ɗauka, duk daga baki ɗaya ƙamshin Mahir ya gama jikinta. Feffesawa ta yi sannan ta juya ta fita daga ɗakin, ta sauka ƙasa tana tafiya a hankali ta shiga kicin. Ta ɗaura abincin dare ta fito ta kunna bana ta sa turaren wuta a ƙasa ta je sama ta sa ta fito ta kalli agogo, ƙarfe 8 na safe har yanzu bai shigo ba. Sake komawa sama ta yi ta buɗe sif ɗin tana neman jakarta. Murmushi ta da ta ganta ta ɗauko da wani milik ɗin hijab har ƙasa da takalmi ta fito da su, duk da ƙarfe 10 take da lakta, ta aje kan kujera ta wuce ta koma kicin. Ƙarfe 8:10 Mari ya shigo gidan da sallama can ƙasa, wani lafiyayyen ƙamshi na mai sallama.
Bin ko ina yayi da kallo kafin ya sauke idanun shi kan jakar school nata da hijab da takalmi da ta ɗauka. Kusan minti 2 yana kallon sannan ya wuce sama ɗakin shi. Ya yi wanka ya fito ya shirya cikin wani irin riga short da blue ɗin wando. Babu agogo hannun shi ko takalmi. Ya gyara gashin kan shi yana wani kalan lafiyayyen ƙamshi ya fito daga ɗakin shi hannun shi riƙe da laptop ɗin shi da ya buɗe yana aiki. Daidai nan Yasmin ta fito daga ɗakin riƙe da wani warmers a hannunta. Ɗan satan kallon shi ta sai da gabanta ya faɗi. Wani irin kyau Mahir yayi. Har wani kala baƙin fatar shi ya ƙara don babu ƙarya ta yadda mijinta mai kyau ne. Da sauri ta ɗauke kanta daga kallon shi ta je dining ta ajiye kula a hankali. Ta wutsiya idanu ta bi shi yadda ya wani wuce ya zauna akan wani seater ya ɗauki filo ya ɗaura akan cinyar shi ga system a hannun shi yana aiki kamar kar ta daina kallon shi kawai burge ta yake komai nashi. Juyawa ta ta koma kicin ɗin flask ta ɗauko na kofi da ta mai don ta ji wajen Ahmad yana son kofi in har ya samu yana sha. Ɗaurawa ta yi a wani tire mai kyau ta ɗauki wani kofi ta saka da teaspoon ta fito tana tafiyan nan tata a hankali. Har gaban shi ta zo ta ja mishi coffee table zuwa gaban shi kafin ta tsuguna ta ɗan kalle shi kaɗan sannan ta sauke kai cikin wani kalar voice nata kamar ba nata ba ta ce ina kwana. Ta shiga tsiyaya mai kofi ɗin a mug ta sa spoon ta juya sannan ta ɗauki mug ɗin akan plate ta ɗauko ta ɗago kanta a hankali tana miƙa masa. Haɗa idanu suka yi tsare ta da wasu kalar idanu. Duk yadda take son kallon shi kasawa ta yi da sauri ta ɗauke kanta a ɗan hankali ta ce an nuna. Murya can ƙasa ya ce lazy girl. Janye laptop ɗin ya yi daga kan jikin shi ya sa hannun shi ya kama nata a hankali. Ya ce hannun nan naki akwai laushi kamar hannun jaririya. A tare duka suka ji spark sannan ya karɓa kofin daga hannunta murya can ciki ya ce thanks. A hankali ta ce ka zo mu je. Ya ce it's okay. Duk tsawon wayan shi a duniya sai yanzu yake shan kofi mai daɗin wanda Fatima ta haɗa mishi. Yarinyar tana da baiwar iya girki. Da gaske daɗin komai nata yake ji. Gani da ya kurɓi kofi ɗin sai da ta ɗan yi murmushi ta san ya masa daɗi ne. Juyawa ta yi ta fara tafiya a hankali ta hanyar ƙofa daidai ta sa hannu za ta buɗe ƙofa Mari ya ce ina za ki a haka. Da sauri ta juyo ta kalle shi gani yadda ke kallon jikinta ta san yana nufin ina za ta ba mayafi ne. A ɗan sanye ta ce zan kira mai gadi ne ya taya ni kai abincin su baba. Wani abu Mahir ya ji ya tsaya masa a wuya. Yanzu da haka za ta je wajen mai gadi? No, da yanzu haka mai gadin zai zo ta bashi abinci. Ajiye kofi ɗin hannun shi akan coffee table ɗin ya mata wani mugun kallo ya ce ko bakin ƙofa ban yarda ki je ba hijabi a jikinki ba. Hanyar ɗaki ya nuna mata sannan ya ce wanne ne abincin? Wani kalan murmushi Yasmin ta yi ciki ciki ta ce ɗaya kulan can. A hankali ta ce yana kicin ban fito da shi ba. Wucewa ya shiga ciki ya fito da manyan kuloli guda biyu. Da flask ɗin baba duka ya ɗauka. Ganin ya taho hanyar ƙofa ya sa ta matsa gefe. Tsayawa ya gab da ita ya mata wani kallo. Ɗan turo bakin ta ta yashe gobe ta ce sorry. Wani yar ya ji da sauri ya buɗe ƙofa ya ce go and serve me breakfast ɗina gani nan zuwa yanzu. Ya fice abin shi. Wucewa ita ma ta yi dining ɗin tana murmushi sosai zama ta kan kujera ta zuba masa fried rice da pepper soup na kan rago. Ga kuma white rice da ta dafa da green insects. Da sallama ya shigo ɗakin a hankali ta amsa tsayawa ya ɗauki kofi ɗin shi sannan ya taho dining ɗin. Kujera ya ja a hankali ya fara ci ganin tana ci a hankali a hankali. Sun yi nisa a cin abincin murya can ƙasa maƙoshi kamar mai tsoron magana ta ce ina da lecture ƙarfe 10 zan na makaranta. Saka ya tsari da cin abincin da yake duk da dama saboda kar ta masa magana makarantar ne yasa yake ta cin magani tunda ya shigo ya gaza kanta akan kujera. Dago da kanshi ya kalle ta fuska babu alamun wasa hakan yasa da sauri ta ɗauke kanta. Ta sauke kanta ƙasa tana wasa da yatsunta. Ƙafafunta ya kalla ya ce kin ji sauƙi ne da zaki je makaranta? A hankali kamar marainiya ta ce ai ya daina mun zafi ni kam. Jiya ya wani kule a kufule ya ce ato ba za ki ba. Tura abincin ya tashi a zuciya ya wuce sama. Shi karan kanshi bai ma san me yasa yake fushin ba. Ba wai baya son ta je makarantar ba ne, baya so kawai ta je ko nan da can ne. Kallon abincin da ya ture ya bari ta sai kawai ta tashi abincin ta ɗaura akan tire ta ɗauki kofi nashi da ruwa ta tashi a hankali ta wuce sama. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin shi. Jin shiru ya sa ta murɗa a hankali ta buɗe ƙofar ta shiga. Ɗakin da haske amma ba sosai ba. Ya kunna fitilar gefen gado. Yana zaune bakin gado babu abin da yake baya tare da waya baya tare da laptop kana ganin shi ka san baya cikin farin ciki. Wani iri ta ji ƙarasawa bakin gadon ta yi ta tsugunna ta ajiye abincin tana kallon fuskan shi. Ɗauke kan shi yayi da sauri a hankali ta zauna bakin gadon. Juya mata baya yayi kamar ba Mahir ba. Abu ta ji ya tsaya mata a wuya. Da wani kalar sauri ta rungume shi ta baya. Baki ta buɗe za ta yi magana sai kuka. Ji ta yi zuciyarta ya tsinke sosai ganin ya yi fushi da ita. Rintsa idanu Mahir yayi shi kanshi bai ma san me yasa yake mata haka ba. A hankali ta ce fushi kake da ni to na fasa zuwa makaranta I'm sorry please. Ji Mahir yayi gaba ɗaya wasu jijiyoyin jikin shi sun saki saboda wani haƙurin da ta bashi. Gaskiya yana son yarinyar nan. Lumshe idanu ya buɗe a hankali ya ƙi magana ya sa a hankali ta ce ya Mahir. Da wani kalar sauri ya juyo tare da sa ta kawai a jikin shi da sauri tana jin yadda ƙirjin shi ke bugawa dim. Sun daɗe haka sannan ya sake ta ya kai hannun shi ya share fuskar ta tas tare da saka mata murmushi ya ce cry cry lazy girl. Tura mai baki ta ta ɗauki tire ta sa akan cinyar shi ta ce ka ci. Kallon abincin yayi sannan ya kalle ta ya ce je ki shirya na kai ki. Kallon shi ta da sauri yana mata kai yayi Murya can ƙasa ta ce, "Thank you," sannan ta tashi ta wuce ta fita. Ya bi tafiyan ta da kallo. Ɓangaren kayan shi ya je ya saka agogo ya fito, ya ɗauki tire ɗin ya buɗe ƙofa ya fito. Daidai Yasmin ita ma ta fito da hijabin ta har ƙasa. A tare suka sauka ƙasa, fitowa suka yi, ya kulle gidansu suka wuce wajen parking space. Tsayawa tak yayi yana kallon motar Hajiya, babu motar shi ko ɗaya a gidan. Yasmin ya kalla da ke gefen shi, ba zai sata a motar Hajiya ba. A hankali ya ce, "Ina zuwa." Ɓangaren sa Ahmad ya wuce, yana shiga ya fito da makullin motar Ahmad a hannun shi, ya kunna motar gaba ya buɗe mata, ya juyo ya kalle ta ya ce, "Shigo." A kunyace ya wuce ta je ta zauna, ya mai da ƙofar ya rufe. Ya zaga ya buɗe ya tada motar suka tafi. A hankali suka fita daga gidan har zuwa school nasu, har gaban department ɗinsu ya kai ta yi parking. A natse ya ce mata, "Ƙarfe nawa za ku gama lecture?" A hankali ta ce, "Muna da na 4 to 6." Haɗa rai ya ce, "Ba za ki na 4 to 6 ba, zan zo na ɗauke ki by 2." Jakanta da ke kan jikinta ya ɗauka, ya ciro wallet nashi, duka kuɗin ciki da bai ma san ko nawa ba ne ya ciro ya sa mata a jakan sannan ya bata. Ya kalle ta suka haɗa ido da sauri sauke kanta ƙasa ta sake yi, ya ce, "Go." Buɗe ƙofar motar ta yi har ta fito za ta rufe ya ce, "Fatima." Da sauri Yasmin ta kalle shi, gaban ta faɗuwa yake. Ɗauke kanshi ya ɗan shafa kanshi kamar wanda ke da damuwa kafin a hankali ya ce, "Ba na so ki kalla ko ki kula kowa, dan Allah kin ji." Murmushi take son yi ganin kamar ya fara kishinta, amma kawai ta juya ta fara tafiya tana mamaki, to da ba ya fara koyarwa a nan ba, to me ya faru? Baki ta tabe ta ce, "Shi ya sani." Sai da ya ga ta shiga ajin su ya ja motarsa ya bar wajen. Gida ya koma, ana buɗe masa gate ya ga Dan tsaye jikin motar shi da alamu bai daɗe da zuwa ba. Ƙarasawa ya fakin ya ɗan lumshe idanu kafin ya buɗe ƙofa ya fito, ya maida ƙofar ya rufe da sauri. Da sauri Dan ya zo gaban shi cike da girmamawa ya ce, "Good morning, sir." Bishi da kallo mai da ba tare da ya amsa ba, a natse yana kallon wuyan Dan da ya layi layi ya ce, "Me ya faru da kai? Me ya faru da wuyan naka?" Shiru Dan yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Ba komai, ya riga ya wuce." "What happened, Dan?" Cikin tsawa Mari yayi maganar. Dan ya ce, "Sir, Hajiya ne tace sai na faɗi inda kake. An sallamo ta, tana gida yanzu." Dan shiru Mari yana kallon shi kafin a hankali ya ce, "Ka je Ahmad ya duba wuyan." Babu musu Dan ya wuce, sai da yayi kusan taku uku Mari ya ce, "Kada ka ƙara zuwa gidan daga yau, kaji?" Tsayawa Dan ya sai kuma ya juya ya kalli Mahir, a hankali ya buɗe baki zai yi magana Mahir ya ce, "Go." Bai yi musu ba Dan ya wuce ciki. Tun bayan ya bar aikin soja, Mahir shine mutum na farko da ya ji yana so ya rayuwa da shi, ba wai saboda kuɗi ba, a'a, saboda yadda Mahir ɗin yake mu'amalar da shi. Saboda kirkin shi ne, yana da kirki sosai. Kuma yana so ya kula da shi ya bashi kariya. Ajiye key ɗin motar Ahmad Mahir ya yi saman motar ya wuce ya buɗe motar Hajiya wanda key ke ciki. Ya shiga ciki ya tada motar. Duba wayan shi ya ga miss call na Wike da ya masa two miss call. Ajiye wayan yayi ya tada motar ya wuce ya fita daga gida. Buɗe masa gate ɗin palace sojan su yayi ya ja motar ya shiga ciki. Fakin yayi kusan minti 5 a cikin motar sannan ya buɗe ya fito ya wuce ya fara tafiya. Daga shigowar shi gidan kamar ran nan ya fara jin ƙunci. Iskan gidan baya mishi daɗi kamar na gidansu da babu komai sai ni'ima a ciki. Falo ya shiga daidai Nurse na fitowa daga kicin riƙe da kofi, ganin Pablo sai da ya zaro idanu. Ya taho da sauri gaban shi, murya ƙasa ƙasa ya ce, "Wai ina ka shiga ne? Boss na neman ta haukace mana Pablo." Hada gidan sama da ƙasa mai yayi bai ma ce ma Nurse komai ba, ya juya ya wuce corridor ya tafi study room ɗin shi. Yana kallon ko ina ya buɗe ƙofa ya shiga. Bin tebur ɗin nashi yake da kallo, ya jawo durowa wajen yana bin bindigar shi da kwalin tabar shi da kallo. Rabon da ya sha taba har ya manta, ba ta gaban shi yanzu. Hannun shi ya miƙa hankali ya ɗauki kwali ɗaya ya riƙe yana kallo. Ya zaro kara ɗaya ya sa a baki ya ɗauki leta zai kunna. Fuskar Yasmin ya gani ta yatsine fuska, ɗan murmushi kaɗan ya zara taban ya maida kwalin da leta ya tura a aljihun wandon shi, ya ɗauki iPad ɗin shi da sauri don ya kalle ta, tunawa yayi ba ta gida. Hakan yasa ya tsaya kawai tare da yatsuna fuska ya kalli lokaci, ya san yanzu tana lakca, da ya kira ta kawai. Tashi ya daga kan kujera ya wuce ya fito yana tafiya a hankali ya hau sama. Wallahi bai taɓa jin abin da yake ji ba. Hajiya ma baya son gani. Kawai dai babu yanda zai yi ne, dole ya shiga ya gaida ta tunda bata da lafiya. Tafiya yake a hankali kamar baya son tafiya har ya ƙarasa sama. Buɗe ƙofa aka yi daga ciki, Hajiya ce tana sanye da pant da bra. Hannunta riƙe da rigan da za ta saka a hannu. Ƙamshin shi ta je sa da gudu ta buɗe ƙofa. Kallo ɗaya mai ya mata ya ɗauke kai ganin ta a haka, wani irin kallo Hajiya take mai daga sama har ƙasa. Kamar yau ne ta fara ganin shi a duniya, wani sabon soyayyar shi wanda ba ma ta taɓa ji ba na wani kalar shiganta. A jikin shi da lip ɗin shi da ko ina take kallo. Barin ma lip ɗin nashi da za ta iya rantsewa cewa yayi kiss sosai. Dan duk bakin da bai yi kiss ba idan yayi zaka gane. Ga wani haske da kyau da ya ƙara, da gaske ne Pablo ya ci amanarta. Wani tuƙuƙin kishi ta ji ya tsaya mata a wuya amma ta daure ta haɗiye, tana tuna shawarar da ƙawayenta suka bata. Ko ma wace ta same shi ta riga ta ƙwace mata shi. In har tana so ta kama shi da siyasa za ta kama shi. Da wani kalar sauri ta sa hannunta ta kama hannun shi ta ce, "Baby my Pablo, ina ka shige ne eh?"
Na yi rashin lafiya a kanka. Hannun shi ya sa da sauri kamar wanda wani ƙazanta ya taɓa, ya tura hannunta da ta kama shi da shi. Ya janye hannun nashi yana matsawa gefe, a ɗan hankali ya ce, ya jiki? Baki Hajiya ta saki tana kallon shi don abin is so upside. Kamar ba Pablo ɗinta ba, yana abu kamar irin yaron da bai taɓa sanin ta ba. Ya waƙi ya zo kusa da ita. Sake daurewa ta ta haɗiye komai, ta yi murmushi tana danna kuka da take ji. Gani yadda ita ne yau Pablo ke mata haka. Ya ma ƙi kallon ta kamar ya ga kashi. A ɗan sanyaye ta ce, to ka shigo mana, ba za ka zo ka duba magunguna na ba da dakta ya bani? Juyawa da sauri Mari ya ce, kawo min nan. Ya ɗan yi tafiya kaɗan ba tare da ya juyo ba ya ce, put on something. Ya wuce da sauri ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun falon sama. Wannan karon sai da hawaye ya fito daga idanun Hajiya. Da sauri ta juya ta wuce ta shiga ɓangaren kayan nata tana dukan zuciyarta da ke mata zafi kamar zai faɗi. Na shiga uku ni Maryam. Wani kala ajiyar zuciya ta sauke a hankali ce, you have been strong, Maryam. Wannan abin da yake gaban ki sai kin sa nutsuwa kin dawo da ƙwarin jikinki kafin ki iya tunkara komai. Sai a lokacin ta ji bugun zuciyarta ya dawo daidai. Tashi ta yi ta saka riga da siket ɗinta. Rigar kusan duka ƙirjinta ana gani. Ta feffesa turare ta fito ba tare da ta ɗaura ɗan kwali ba. Gashinta ya zubo baya. Ta kwaso ledar magunguna da takardun ta fito tana kallon bayan Pablo ɗin. Tana fatan ya kasance da ita yanzu na ko ta samu nutsuwa. Ƙarasowa cikin falon ta yi kan sita ɗin da yake zaune, zama kusa da shi ta yi. Da wani kalan sauri mai ya yunƙura zai tashi. Karab ta riƙe hannun shi, hakan yasa ya haɗe giran sama da ƙasa. Ya juyo yana kallon ta. Wani makirin murmushi ta masa kamar ba ita ba, ta ce, zo ka zauna mana ka duba ka gani, idan babu wani ba sai ka siyo min wani ba, please mana. Dan yatsa na fuska ai ya dawo ya zauna kamar jira take. Da wani kalar sauri ta matso kusa da shi ta jinginar da jikinta gefen shi tana ba shi takardar da ledar. A hankali ya karɓa, ya haɗa ran shi sosai ya maida idanun shi kan takardar, ita kuma ta ci gaba da bin shi da kallo. Silin gashi ta gani jikin wuyan rigar shi, a hankali ta kai yatsunta ta cire tana miƙar da gashin. Dogon gashi ne na mace sosai, zuciyarta ya tsinke amma ta daure tana kallon shi kamar za ta haɗiye shi da idanu kafin ta kama hannun shi da sauri ta ƙanƙame a ƙirjinta kamar wacce take jin sanyi. Tsaye da karatun da Mahir yake ya ce, me haka? Cikin ɗari-ɗari kamar mai jin sanyi ta ce, sanyi nake ji. Sanyi nake ji sosai Pablo. Ya ce, saka min hannuna. Wani bugun kallo ya mata ya ce, go inside and get a blanket. Go inside. Ki tashi ki je ciki ki ɗauko bargo. Wannan karan duk yadda ta so ta danne ta kasa. Dan tsana take gani a ƙwayan idanun Mahir. Ba ta taɓa ganin shi a haka ba tsayin shekaru sai yau. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata daga idanu. Sai kawai ta ɗaura fuskanta a bayan shi ta fashe da kuka sosai. Bata damu da su Nas da Wike da ke falo ba. Ta ce, ni ne fa Pablo, ni ne fa Isuwa Hajiya, Isuwa Mom. You are everything. I care about you. I care about your well-being. I care about your happiness. All my life na maka dedicated, ban da ɗa, ban da jika, ban da kowa saboda kai ne komi nawa. Yanzu I'm sick Pablo, ciwon zuciya gare ni, chronic ciwon zuciya. Amma ko a jikinka. Jiya an neme ka an rasa, baka ɗaukan wayata. Yanzu kuma ka ce baka buƙatar in dinga taɓa ka. Ko hannunka na riƙe ka ce in saki. Sai hararata kake kamar yau ne ka fara ganina. Idan so kake in mutu, dama baka so na ji sauƙi tunda yanzu ka yi wata. Kana da budurwa da kake waya ka fifita ta sama da ni da nake tare da kai tsayin shekaru. Ya Allah, me yasa baka ɗauki raina ba tunda wanda nake kula da shi na dedicated rayuwata ya nuna min tsana, nuna min tsana yake haka. Me ya rage min a rayuwa bayan shekaru na 46? Na ci rayuwata ba tare da na yi aure ba. Mahir wani irin mutum ne mai kyakkyawar zuciya da shi kanshi bai sani ba, dan da nan maganganun Hajiya suka shiga jikin shi. To shin koya za ta kasance? Shin Mahir zai zauna da Hajiya ne har ta samu sauƙi? Shin ko ina labarin Yasmin? Shin Mahir zai koma gida ne ko kuwa ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limat Baby nake cewa sai anjima.